Assalamu alaikum. Insha Allah yawan kawo ku bidiyo ne akan Pi Network. Kamar yadda mutane suka sani, wannan coins na Pi Network a da muke cikin yanzu, miliyoyin mutane wanda suke mining wannan coins ɗin. Wanda wannan coins na Pi Network an fito mai da tsari ne kamar yadda aka fito ma Bitcoin a lokacin da aka creating Bitcoin. Wanda shi kanshi wanda ya creating Bitcoin a lokacin, Satoshi Nakamoto, shi kanshi a lokacin mining Bitcoin yake, shi kanshi bai isa ya je cire Bitcoin ba, shi kanshi sai dai ya mining Bitcoin. So ku sani, wannan coins ne wanda shi ma aka fito mai da tsari kamar yadda aka fito ma Bitcoin. Wanda a da muke cikin yanzu, shi kanshi wanda ya wannan coins na Pi Network ɗin, shi kanshi mining wannan coins yake, wanda miliyoyin mutane wanda suke mining wannan coins na Pi Network ɗin da muke cikin yanzu. Wanda wannan coins ne wanda in Allah da muna tunanin an kusa a launching wannan coins ɗin. Wanda kuma ka sani, a lokacin za a launching wannan coins ɗin, in Allah da ba ma tunanin wannan coins ɗin zai yi ƙasa $1. Wanda an da muke cikin yanzu, ana nan ana ma wannan coins ɗin manya-manyan shirye-shirye, wanda akwai miliyoyin mutane wanda suna mining wannan coins ɗin. So wasu kai ma ka sani, ya kamata idan har baka mining wannan coins na Pi Network, so kai sai kai ma ya kamata ka fara mining wannan coins ɗin. Ka sani, wannan mining na Pi Network shine mining na farko wanda aka fara yi wanda za ka yi mining cryptocurrency a wayarka. Kamar yadda kuke gani, wannan mining wanda an da muke cikin yanzu, miliyoyin mutane wanda suke wannan mining ɗin. Wanda idan ba ku manta ba, a bayan na muku bidiyo na nuna mutane kowa da kowa yanda shi ma zai fara wannan mining ɗin. Wanda in Allah da a lokacin idan baka samu ka kalla wannan bidiyon ba, insha Allah zan iya baka link ɗin bidiyon a ƙasan wannan bidiyon, kai ma sai ka je ka duba. Ku sani, wannan coins na Pi Network wannan babban coins ne wanda in Allah da muna tunanin zuwa lokacin da launch shi, kowa da kowa zai samu kuɗi. Kuma wannan mining ne ba wai mining ne wanda zaka dinga shan wuya ba, wai kuma mining ne wanda zaka dinga amfani da danka duk bayan wasu awanni ne kawai zaka dinga zuwa kana danna cikin wannan application na Pi Network kana mining wannan coins ɗin. Wanda kuma akwai dama wanda zaka iya referral mutane domin kai ma mining ɗinka, zaka iya inviting friend ɗinka domin kai ma mining ɗinka da kake a cikin wannan Pi Network ɗin ne dinga gudu. Wanda gaskiya kamar na ga ku, miliyoyin mutane wanda Allah da yake cikin suke mining wannan coins na Pi Network. Wanda kamar yadda kuke gani, mutum zai je zai downloading wannan application din a cikin Play Store ko kuma App Store. Idan wayar ka iPhone ne, aka amfani da App Store. So amma in Allah da akwai bidiyo da na muku akan wannan Pi Network din, wannan na ku yanda kowa da kowa zai create account da kuma yanda mutum zai fara mining a wannan Pi Network din. Wanda kuma wannan Pi Network din da muke cikin yanzu, su ma sun yi browser din su kamar ta wallet, a inda kowa da kowa zai dinga ganin coins din shi da yake mining a wajen. Wanda in Allah da akwai manya-manyan shirye-shirye da ake ma wannan coins na Pi Network. Na san duk wani wanda yake bibiyan wannan coins zai gaskiya a kodayaushe suna kawo update sosai akan wannan coins na Pi Network. Wanda in Allah da wannan coins da muke cikin yanzu, insha Allah wannan coins an kusa a kaddamar da shi, domin duk wani wanda yake mining, in Allah da mutum sai samu kuɗi da wannan coins din. Wanda kuma wannan coins ne wanda a wayarka kawai zaka dinga mining kawai, kuma a kodayaushe zaka dinga shiga kuma kana mining wannan coins din da yawa, kuma kana ganin coins ɗinka. Wanda in Allah da zuwa lokacin za a launch wannan coins din, zaka je ka cire wannan coins din, zaka sayar, ko da a ce a dala nawa ne, ko da a ce a $100 aka launch wannan coins din duk guda ɗaya, ko da a ce guda miliyan 1 kai mining, so zaka iya zuwa ka je ka sayar da coins ne wanda ake mining. Wanda mutane sun san menene mining cryptocurrency. Mining cryptocurrency ba wai kuɗi ake sa ba. Akwai manyan-manyan coins na cryptocurrency wanda an za ga ana mining ɗinsu kamar kalar su Bitcoin, Ethereum haka da dai manyan-manyan cryptocurrency. So shi ma wannan coins ne wanda shi ma aka fito mai da tsari na mining. Wanda wannan coins ne wanda an da muke cikin yanzu ba a riga an yi launching wannan coins na Pi Network ba. Kamar yadda kuke gani, ga sha ga "The first digital currency you can mine on your phone". Kamar yadda kuke gani, wannan coins ne na farko wanda shine aka fara mining a waya. Wanda gaskiya wannan babban cryptocurrency ne. Wanda idan muka duba nan, za ku ga dan wani bayani akan wannan coins da yanayin wallet din su. Wanda san mutane, duk wani wanda yake amfani da wannan coins ya san yadda cikin wallet din su take. Wanda wannan coins ne wanda in Allah ya yarda long time project ne, wanda wannan babban project ne wanda ana mai manyan manyan shirye-shirye, wanda akwai miliyoyin mutane wanda suna mining a wannan app din na Pi Network. Wanda gaskiya idan ba ku manta ba, a bayan na muku bidiyo akan wannan app din na Pi Network. Wanda kamar yadda kuke gani anan, za ga wannan ita ce cikin wannan wallet nasu wanda suka yi, wanda san kowa da kowa yanzu a cikin ne yake ganin coins din shi wanda yake mining. So gaskiya ana ƙara ba ma yan uwa shawara, in Allah ya yarda kowa da kowa ya haƙuri ya ƙara mining wannan coins na Pi Network. Wanda in Allah ya yarda muna tunanin wannan coins a cikin 2021 nan, in Allah ya yarda za a yi launching wannan coins na Pi Network. Kuma ko da a ce guda miliyan nawa kai mining a zuwa wannan lokacin, in Allah ya yarda zaka je ka sayar wannan coins din. So wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kowa da kowa ya tsaya dinga mining wannan coins na Pi Network. So gaskiya ana ƙara ba ma yan uwa shawara, wannan mining ne wanda bai kamata ba da muke cikin zumi wasa da wannan mining din. Kamar yadda kuke ganin, shi kanshi Bitcoin, a lokacin da ake mining Bitcoin, babu wani wanda ya taɓa tunanin Bitcoin zai kawo wannan matakin da yake a yanzu. So don ka duba shi kanshi Bitcoin, a lokacin da aka fara mining shi bai samu followers ba kamar wanda wannan coins na Pi Network an zai ke su. Wannan coins na Pi Network an zai yana followers wanda suka fi mutane miliyan 10, wanda a kodayaushe suna mining da wannan coins na Pi Network. So gaskiya ina ƙara ba mai yan uwa shawara, idan da ya baka mining, idan ka duba daga nan za ku ga cikin Twitter su ne, ga sha gama an riga an yi verify ɗinsa a cikin Twitter. Kamar yadda kuke gani, za ku ga shi a Twitter ɗinsu suna da followers wanda ya kai 423K followers ɗin su kenan a cikin Twitter. Gashi ma an riga an yi verify ɗinsu. So kusan wannan Pi Network ɗin gaskiya ba tun yanzu ake yin shi ba, gaskiya an yi kwana 2 ana mining wannan Pi Network ɗin. Wanda gaskiya kuma a kodayaushe mutanen wannan Pi Network ɗin kullum mutane suna ƙara ƙaruwa ne, kullum mutane da suke mining mutane ne wanda suna ƙara ƙaruwa sosai sosai. So gaskiya yana ƙara ba ma 'yan uwa shawara, duk wani wanda bai samu yayi mining wannan Pi Network ɗin ba, so gaskiya ya kamata mutum ya fara mining ɗin shi, domin kawai a cikin Play Store ne aka je aka shiga, za ka yi downloading wannan application ɗin. Kuma in Allah da akwai link ɗin wannan application zan je ku a ƙasan wannan bidiyon. Idan da ya baka mining ɗin shi, sai ka fara mining ɗin shi, domin gaskiya da muke cikin gaskiya na san miliyoyin mutane wanda suke mining wannan application ɗin na Pi Network. Idan kuka duba daga nan, za ku ga wa'annan su ne team na wannan coins na Pi Network. Za ku gansu, ga su wa'annan guda biyu su ne team na wannan coins, wanda wa'annan manyan manyan mutane wanda su ne suke creating wannan coins na Pi Network, wanda halin da muke cikin yanzu kowa da kowa yana mining wannan coins, wanda in Allah da wannan coins ɗin zai ba mutane kuɗi. So gaskiya yana ƙara ba ma 'yan uwa shawara, duk wani wanda bai samu ya fara mining wannan coins na Pi Network ba, so gaskiya ya kamata mutum ya fara mining wannan coins na Pi Network, wanda in Allah da wannan coins ne wanda zai ba mutane kuɗi sosai sosai. Kamar yadda ga wannan shine cryptocurrency na farko wanda aka fara mining a waya a kalan cryptocurrency wanda suka fito da salo kamar kalan Bitcoin. So wannan cryptocurrency ne wanda ya fito da salo kamar lokacin da aka yi Bitcoin, so shi ma wannan haka salon shi yake. Wanda ina ƙara ba ma 'yan uwa shawara, kowa da kowa ya fara mining wannan coins kuma yana irin wannan coins, kuma ka yi haƙuri ka dinga holding wannan coins. Duk da gaskiya yanzu ma ba za ka iya zuwa ka je ka sai shi ba, so amma ka yi haƙuri a koda yaushe ka dinga shiga kana mining wannan coins. So wannan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna min alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.